Wannan ma dai kamar kullum bidiyon zan yi shi ne, zan fara da addu'ar Allah subhanahu wataala ya daidaita, ya wulakanta, ya tozarta, ya tagayyara duk wani mai taɓa martaba da natija da kamala ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa tsarkaka. Sannan Allah ya lalata tattalin arziki na wancan gidan jarida marasa amfani, marasa daraja, marasa mutunci. Zan yi wannan bidiyo ne kai tsaye zuwa ga mutum guda uku zuwa huɗu. Mutum na farko shine abokanan sana'ata, mawaka, 'yan fim, celebrities, da wanda daga cikin suke ganin cewa kamar mu gidadawa ne, ba mu san me muke yi ba. Suna ganin nuna san addini da muke yi da nuna kishinmu akan abin da aka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gidadanci ne. Baran tana da ku abin da ba ku sani ba shine, wallahi babu wata martaba, babu wata daraja, babu wani mutunci, babu wata kamala, wallahi sai ta bin Allah da annabinsa. Babu wata tsafta, babu wani birnanci da gaye. Wannan satanic inspired action da kuke ɗauka da wayewa ta western civilization da wani ɗan turancin ku wanda bai kai cikin cokali ba, kuna ganin cewa shine wayewa. Ku yi posting nudity, ku yi posting hotuna anyhow, ku yi posting abubuwan da ranku yake so, a sa comedies, a yi dariya, a yi abubuwa da yawa, su ne wayewa. Da kai magana addini sai a ce maka ɗan zafin kai ne kai, ɗan mayan addini ne kai. To in tambaye ka, kai mayan me? Allah ba zai taɓa tambayar ka wani abu face saƙon musulunci ba a farkon tambayar da za a maka a kabari. Idan ta yi kyau, duk wani aiki da za ka zo da shi a gurin Allah subhanahu wataala ya yi kyau. Tambayar farko za a fara maka, man rabbuka, wane ne ubangijinka? Baka san ubangijinka ba, baka ɗauki abin da ubangijinka ya aiko maka shi da daraja ba, ta za ka iya amsawa? Za a tambaye ka, me za ka faɗa game da wannan annabin da aka aiko muku? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne, baka kare mutuncinsa ba, kare daraja da natija ta sa ba. In an tambaye ka, ta ya za ka amsa? Wallahi ya kamata mu farka. Kalubale ne a gare ku. Kuna da followers da magoya baya, akwai mai 1,000, akwai mai 2,000, akwai mai 5,000, akwai mai miliyan 1. Amma kare Annabi sallallahu alaihi wasallam shine zai zama muku aiki. Da an yi magana an ce Allah sa mu ga Annabi, sai ku ce sallallahu alaihi wasallam, sai ku ɗauko waƙoƙi ku saka. Kuna tunanin cewa san Annabi wannan waƙoƙin ne da kuke sakawa, wannan waƙoƙin da kuke sawa, waƙoƙin bege su ne san Annabi. Kuna tunanin su ne kawai san Annabi. Da kayi waƙar bege kawai ka so Annabi, da ka ce sallallahu alaihi wasallam a baki ka so Annabi. Lala, sai ka so Annabi fiye da yadda kake son mahaifiyarka, fiye da yadda kake son mahaifinka, fiye da yadda kake son ɗanka, fiye da yadda kake son dukiyarka, fiye da yadda kake son komai a duniya. Sannan ka cika masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai zaka iya ba da ranka wa Annabi, zaka iya ba da mutuncinka wa Annabi, zaka iya yin duk abin da zaka yi don kare martaba ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ka cika wallahi masoyin Annabi. Kuma annabin dai, annabin dai, annabin dai shine mutuncinka, shine darajarka, shine karamcinka. Ba muna zuga ku ba ne ba ku fito ku yi gwamnati bore kamar yadda kullum nake faɗa. Ba muna zuga ku ba ne ku fito ku ci mutuncin al'umma. Ba muna zuga ku ba ne ku fito ku yi rashin mutunci. Addinin mu bai koyar da mu wannan ba. Addinin mu abin da ya koyar da mu shine da'a da biyayya a inda aka bi Allah, sabawa da rashin bi a inda aka saɓi Allah. Ya kamata ku farka, ku sani wannan abin da muke shine wayewa. Idan aka ci gaba da taba mana mutuncinmu da darajarmu na annabawan Allah da abin da aka aiko su na sako, wallahi ba mu da wata kima. Kanmu za a zo kai tsaye a dirka kima, dama an gama da mu. Sannan abu na biyu sai shugabanninmu, kama tun daga nan ba ɗaya ƙasa har zuwa na ƙasa. Kuma kama ku ne. Ina da taxis da 'yan siyasa suka dinga mun, na burge su, na burge su, har da wasu suna mun tayin shiga jam'iyyar siyasa su. Ai a tunanin su ni dan siyasa ne. Ni ba dan siyasa ba ne ba. Ina da political ambition, amma ba irin naku ba. Domin ni dan kishin ƙasa ne, ni dan kishin al'ummata ne, ni dan kishin addini na ne. Ba burge ku nake buƙatar ku ce kun yi ba. So nake gwamnatin da kuke cikin ta, kuke mu'amala da ita, da sanatocin da suka dinga mun waya, da wanda suka saka kira na waya, so nake ku ɗauki mataki. Idan shugaban bai ji ba, ku je ku gaya masa a gefen kunnensa, kamar yadda kuke mai raɗa idan ana tarurruka. Idan ciwon kunne yake, ku sai masa magani ku sa mai a kunnen, ku ɗiga masa maganin ciwon kunne a kunnen shi shugaban ƙasa, ku gaya masa abin da muke ci. Idan bai gane ba, ku ce an taɓa Muhammadin Rasulullah, ba shi Muhammad Buhari aka taɓa ba. Idan bai gane ba.
Idan 'yan majalisa ba su gane ba, ku gaya musu cewa addinin da suke ƙarya su musulmai ne, addinin aka taɓa. An je an goge status ɗinsa kawai da yayi, comment ɗinsa da yayi a Twitter, an sa an yi banning Twitter a Najeriya. Ɗan ƙananan abubuwa aka yi sai a yi banning, ƙananan abu aka yi sai a yi banning, ƙaramin abu aka yi sai a yi sealing. Mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ba su iya karewa ba? Ina 'yan majalisa da suke ikirarin su musulmai ne? Ina 'yan majalisa da suke amsa sunan su musulmai ne? Ina gwamnonin da suke amsa sunan su musulmai ne? Gidan wancan jarida sun fi ƙarfin ku ne? Ina duka alƙalan na ƙasar da suke ƙaryar ƙaryar kare 'yancin ɗan adam? Akwai wani 'yanci da ke 'yancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ina lauyoyi da alƙalan ƙasar da suke ikirarin cewa su suna kare martaba da natija, human rights? Wa ko wani human rights? To akwai wani ɗan adam ne ma ne kamar Annabi? Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ɗan adam, shine mai hasken da babu hasken da ya kai sa, mai darajar da ba darajar da kai sa, mai natijar ta kai da babu natijar sa, mai sahabban da babu irin su, mai asalin da babu kamar sa, mai addinin da babu irin shi, mai gaskiyar da babu kamar sa, wanda hatta kafirawa suna kiransa Aminullah, sun amince shi amintaccen Allah ne. Akwai wani mai mutunci da ya kai shi mutunci? Amma kun zura ido kuna kallo, wasu 'ya'yan iska a cikin ku suna gaya mana cewa wai an ba mu haƙuri. 'Yan tamore, 'yan daɗin duniya suna gaya mana cewa wai an ba mu haƙuri, an ba mu haƙuri akan mu haƙura. To mu ba haƙuri muke so ba. Duk mutumin da ya taɓa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalle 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 a ɗaukan mana mataki a kansa. Mutane na huɗu, na uku kai a cikin jerin mutane, daga yanzu har mu gama wannan abin da muke nema, duk ɗan siyasar da ya ƙara mun comment cewa na burge shi, ya ƙara mun comment cewa na burge shi, abin da na faɗa na burge shi, wallahi zan postin sunansa da hotonsa, gaya masa magana da raina ya min daɗi. Ba ɗan majalisa ba, ba ɗan siyasa ba, ba mai madafin iko ba, ba mai sarauta ba. Idan har ba za ku je kunnen shugaban ƙasa ku gaya masa abin da muke so ba, aka ƙara mun comment ko aka ƙara gaya min wani abu cewa wai na burge, wallahi zan ɗauki mataki. Bidiyon da ne postin na farko wajen mutum 200,000 suka kalle shi. A cikin mutum 200,000 da suka kalli wannan bidiyon, a ce an rasa mutumin da zai je gaya wannan mahukuntan abin da muke buƙata. An zo an yi EndSARS, an yi protest na ƙarya na iskanci, an zo an yi protest na banza, wasu sun zo sun yi, an goya masa baya, shugabanni sun goya masa baya. Mu ne al'ummar da ba ta da mutunci, mu ake kashewa, mu ake sacewa, mu ake karɓar kuɗin fansa, mu ake hanawa ilimi, mu ake hanawa ruwa, mu ake hanawa lafiya. Mu muke fita muke kamfen, muke yama ɗiɗin kiran a zo a zaɓe ku. Me kuke mana? Kafin ku hau mulki, shinkafar da muke sawa a bakin mu mu ci a matsayin abinci 8,000 take yanzu, 26,000 muke siyan ta. Taliyar da muke siya 500,000 muna siyan ta yanzu kusan naira 6,000. Litan mai da muke siya 160 yanzu nawa muke siyan ta? Nawa muke siyan litan mai? Muna siyan litan mai a naira 65, yanzu 160 da wani abu ko abin da ya haura haka muke siya. Nawa muke siyan diesel? Nawa muke siyan gas? Shikenan kawai mun zauna mu ba mu da yanci, ba mu da daraja a gurin ku. Kawai bukatar mu da ku shine lokacin zaɓe in yayi, lokacin zaɓe in yayi ku ba mu kuɗin abinci, mu zo muna hauma hauma kamar wasu mayin wata, kamar wasu kaji, mu je mu tallata ku. Wannan maganar wallahi ko ga mun yi bacci, ko ga mun yi bacci, ko ga mun yi bacci mun rabu da ku, wallahi kun mana abin da muke so. Da mu kuka taba, da mu kuka kashe, da mu kuka sace, kuka yi mana duk abin da za ku mana, za mu haƙura. Amma wallahi ba martaba annabin mu ba. Yau musulmi dan cikin mu ma, musulmi dan cikin mu ma, malamai nawa suka taba martaba Annabi sallallahu alaihi wasallam kwanan nan akan Sheikh Abdul Jabbar? Bambancin karatu ne a wani gurin, wani gurin bambancin fahimta, amma an hukunta shi. Mutum nawa suke fitowa su yi batanci? Allah ya saka Ganduje da alkhairi, ya fi kusan me yake anan ma. Gwamna Ganduje, tunda kana da ƙoƙari wajen ƙoƙarin kare martaba da natijar musulunci, kai kadimul islama ne, ka je kunnen shugaban ƙasar da yake ciwo a baka magani, ka je ka diga masa magani, ka gaya masa abin da mu talakawan da muka zaɓe shi muke gaya masa. Yan majalisa su ji abin da muke faɗa. Kaso na huɗu, kaso na huɗu, kaso na huɗu su ne masu sarakunan gargajiya, kama daga sarkin da ake kira sarkin musulmai, kama da sarakunan da suke claiming su suna sarauta ne akan daular Usmaniya. Wallahi kada ku ba mu kunya. Wallahi girman rawani da girman rawani ba zai kai rawani ba sai rawani da ke kare martaba ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan har ba za ku kare mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, da rawaninku da rawanin magajiyar gidan caca wallahi baya da bambanci.
Idan har ba za ku kare mutunci da martaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, da rawaninku da rawanin yar iska, yar daddi, wallahi ɗaya ne. Ba wani mai mutunci mai daraja sai wanda zai kare mana mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi Amdaz suke magana. Ina ji a raina kamar ni kaɗai ne arewa. Allah ya saka abokanai da alkhairi, ire-iren su Umar Khan, wanda abokanan tafiya ne, masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam ne na gaskiya, ba na baki ba, masu karewa da shirman abubuwa. Nan aka zo aka saka challenge na waƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam, har da wanda bai taba waƙa ba ma ya fito ya waƙa, saboda a ce shi masoyin Annabi ne ya fito ya yabo. Sai martaba ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam din da za a kare ta, ko kake kasa karewa? Wallahi wallahi za a ji kunya. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine darajar mu, shine martabar mu, shine Allah ya aiko mana, shine Allah ya ce mu bi, shine Allah ya ce mu yi wada'a, shine Allah ya ce mu so. Don haka idan za ku farka daga baccin da kuke yi, ku farka wallahi. Idan ba ku kare martaba addinin ku, babu wanda zai kare muku ita. Ba mu ce ku fito ku yi yaƙi ko ku yi jifa ko ku yi cin mutunci ba. A'a, mun ce ku fito ku yi magana ne, ku yi rubutu. Abinda dokar ƙasar ta ba ku dama shi za ku yi, shi za ku yi. Kuma muna kan bakanmu, haƙuri bai ishe mu ba, haƙuri bai ishe mu ba, sai an yi mana abin da muke so.